Gari da ake kira da birnin Zazzau, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Hanan. Hanan ta kasance tana da kirki, sannan tana da ladabi da biyayya. Sai dai kuma ta kasance shagwaɓaɓɓiya ce, sannan kuma sangartacciya. Iyayen Hanan, Hajiya Sadiya da kuma Alhaji Ibrahim, ya kasance sun shagwaɓa Hanan fiye da misali. Domin kuwa Hajiya Sadiya ba ta da burin a ce ta tara yara da yawa. Burinta a ce yaranta ba su fi uku ba ko ma guda biyu. Tun lokacin da Hajiya Sadiya ta haifi yaranta maza guda biyu, sai take addu'a a ranta Allah ya sa na ukun ya kasance mace, insha Allah ta gama haihuwa. Amma duk haihuwar da Hajiya Sadiya take yi, sai ya kasance tana haihuwar yara maza. Har sai da ta haifi yara maza sau 9, Hanan ita ce ta zo ta 10. Wannan dalilin ne ya sa iyayenta suka nuna mata ƙauna fiye da sauran yaran da suke yayyenta. Ya kasance komai yi wa Hanan ake yi, ba ta aikin komai sai dai kawai ta ba da umarni. Mahaifiyarta Hajiya Sadiya kwata-kwata ba ta son ɓacin ranta. Haka nan hatta na 'yan aikin gidan su Hanan suna kaffa-kaffa domin kada su ɓata wa Hanan rai. Abinci sai wanda Hanan ta zaɓa shi ake girkawa, sannan dukkanin wata hidima yi wa Hanan ake yi. Wannan dalilin ne ya sa Hanan ba ta iya komai ba na rayuwa, komai yi mata shi ake yi. Wata rana, Hanan ta je wani gidan abinci domin ta samu ta ci abinci. Ranar ta tashi ne dukkanin abincin gidansu ba ta sha'awar girkinsu. Sai ta yanke hukuncin bari ta je gidan abinci ta ci. A wannan gidan abincin da ta je sai ta gamu da wani saurayi mai suna Bilyaminu. Sai Bilyaminu ya yi mata magana. Sannun ki ranki ya daɗe, sunana Bilyaminu, da fatan kina lafiya, zan iya zama? Hanan ta ce mishi zai iya zama. Tun lokacin da ta kalli Bilyaminu, sai ta ji tana ƙaunarsa. Bayan ya zauna sai ya fara gabatar mata da kansa. Sunana Bilyaminu, kamar yadda na gaya miki a farko. Ni ɗin aiki ne ya kawo ni garin nan. Ni ɗin ma'aikacin banki ne. Ke fa? Cike da murmushi Hanan ta mayar masa da maganar. Sunana Hanan, a nan aka haife ni, sannan duka iyayena a nan muke da zama. Nan da nan suka yi ta hirarsu mai daɗi da kuma ban sha'awa, domin kuwa ita ma Hanan Bilyaminin ya burge ta. Haka nan ya karɓi lambar Hanan. Suka gama gaisawa. Bayan an kawo musu abinci sun ci sun ƙoshi, kowa ya koma gida. Sai ya kasance kullum Bilyaminu yana kiran Hanan a waya, sai ya kasance har sun shaƙu da juna. Har iyayenta, Hajiya Sadiya da Alhaji Ibrahim, sun lura da cewar lallai fa yarinyar tasu ta faɗa cikin soyayya. Sai mahaifinta Alhaji Ibrahim sai ya nemi da ya ga Bilyaminu. Ko da Bilyaminu ya zo, Alhaji Ibrahim ya yi masa dukkanin wasu tambayoyi da zai masa. Sai ya tabbatar da yaron nagartacce ne, sannan kuma mai neman na kansa tuƙuru. Hakan ya sa ya yi wa ‘'yar tasa Hanan sha'awar aurensa, ya kuma ba shi auren Hanan. Nan da nan aka zo ranar auren Hanan da kuma Bilyaminu. An yi shagali sosai domin kuwa Hajiya Sadiya da Alhaji Ibrahim sun kashe kuɗi na wuce misali. An yanka kaji, sannan an yanka shanu, an yi abinci mai rai da lafiya, sannan an gayyato mutane daga ko'ina sun zo bikin Hanan da kuma Bilyaminu. Kowa ya ci ya sha, sannan an yi raha. Bikin ya ƙawata sosai, hakanan iyayen sun yi matuƙar kyau, sannan sun yi matuƙar farin ciki da auren ɗiyar tasu tilo.
Hanan
Hakanan ita ma Hanan da mijinta Bilyaminu sun yi matuƙar farin ciki da auren, sannan kuma kowa ya yi kyau. Bayan an gama shagalin biki sai ya kasance an kai Hanan gidan mijinta Bilyaminu. Ko da ta je, daman can Bilyaminu ya san da cewar abin da ya aura ba ta iya aikin komai ba, ko da ruwan zafi ba ta taɓa dafawa ba, bare kuma har a ce ta dafa abinci. Wannan dalilin ne ya sa kullum Bilyaminu yake dagewa tuƙuru wajen kula da Hanan. Hakan ya sa ya samo mata yarinyar da za ta riƙa yi mata 'yan aikace-aikace a gida, kama daga su shara, wanke-wanke, wankin banɗaki da sauran ayyukan gida.
Domin ya san da cewar Hanan bata iya komai ba a gidansu, kwata-kwata baya son abin da zai ɓata wa Hanan rai. Sai ya kasance Bilyaminu yana kula da Hanan yadda ya kamata. Hanan tana jin daɗin yadda mijin nata yake kula da ita, sannan kuma tana cewa a ranta, Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka haɗa ni da nagartaccen miji nagari kamar Bilyaminu. Duk macen da ta samu Bilyaminu, tabbas ta yi sa'ar samun miji nagari. Suna cike da ƙaunar juna da kuma zaman lafiya a cikin gidansu. Sai ya kasance wata rana Bilyaminu ya tashi da sassafe ya girka haɗaɗɗiyar miyarsa, miyar dage-dage ta cin shinkafa, sai ya sa ta a firij. Sai yake cewa da Hanan a yayin da take bacci da kuma magagin bacci a idonta. Sai yake ce mata, Hanan, ni na fito zan tafi aiki, ga miya nan na sa a firij ta dage-dage, don Allah ki ɗumama min ita. In ya so idan na dawo sai in dafa farar taliya ko farar shinkafa sai mu ci da shi. Cike da nauyi da bacci kuma Hanan ta ce masa, to shi kenan, insha Allah zan ɗumama maka. Hanan ta gama baccinta ta tashi, sai ya kasance ta ma manta da cewar mijinta ya sa ta ta yi ɗumamen miya. Sai ya kasance tana ta danne-danne a wayarta, sannan kuma tana ta ‘yan kalle-kallenta a TV. Sai ya kasance har ya kusan dawowa mijinta, bai fi saura ‘yan mintuna a ce Bilyaminu ya dawo gida ba. Nan da nan hankalinta a tashe ta tashi ta shiga kicin, ta ɗauko miyar nan ta fara ɗumamawa. Sai dai kuma sai ta bar miyar ta ƙone. Hakan ya sa miyar tata ta yi ɗaci. Da ta rasa me za ta sa a cikin miyar, sai ta ɗauko yogurt da kuma madara ta ruwa, sai ta tsula wa miyar nan. A ganinta hakan zai sa miyar ta yi daɗi da ɗanɗano. Tana mai farin cikin cewar yau mijinta zai ji ɗumamen miya mai daɗi. Domin kuwa Hanan ba ta iya komai ba a rayuwarta, ba ta taɓa ɗora ko da ruwan zafi ba. Tana cikin wannan ɗumamen ne sai ga Bilyaminu ya shigo. Tun da ya shigo gidan, tun daga harabar gidan ya fara jiyo ƙauri da kuma warin miyar nan. Nan da nan ya ƙarasa gidan a gigice, yana zuwa ya same ta a kicin, gaba ɗaya ta yi kace-kace da kicin ɗin ko'ina ƙazanta, sannan kuma miyar da ta ɗumama ta kasance sai ɗoyi take yi da ƙauri. Cike da gigicewa yake cewa da ita, haba Hanan, me kike yi haka? Me kika zuba a cikin miyar nan? Yana ɗanɗana miyar ya ji wani iri kamar ya yi amai, ga ƙarnin madara, ga ɗacin ƙauri kuma. Nan da nan ya ce da ita, haba Hanan, gaskiya kin ɓata mini rai, miyar da na tashi da asuba na yi ta domin in samu in ci shinkafa da ita, yanzu ita kika ɓata haka. Nan da nan Hanan ta fara ba shi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah gobe zan yi maka miyar dage-dage mai daɗi wacce ta fi wannan, za ka ci abinci da shi. Bilyaminu ya haƙura akan matarsa za ta yi masa wata haɗaɗɗiyar miyar washegari. Washegari da sassafe Hanan ta tashi ta shirya, ta tafi kasuwa. Ta ce a haɗa mata kayan miyar dage-dage. Bayan ta samu wani ɗan tsoho mai saida kayan miya mai suna Baba Iliyasu. Ya ce, to yarinya, me za a haɗa miki? Ta ce, Baba, ka haɗa min kayan haɗin miyar dage-dage. Sai ya haɗa mata, sai dai kuma ya cika mata attaruhu, domin kuwa sam Bilyaminu baya son yaji. Amma da ya kasance Hanan ba shiga kicin take yi ba, bata ma san wani abu wai shi da yake sa yaji ba attaruhu. Bayan ta dawo gida sai ya kasance attaruhun ya fi komai yawa a cikin miyar. Hakan ya sa miyar ta yi ɗan karen yaji, sannan kuma babu daɗi. Don kwata-kwata bata ma san yadda ake miya ba. Ta ɗan kalli bidiyon yadda ake yin girki a waya, amma duk da haka bata iya ta yi miyar ta yi daɗi ba. Bayan Bilyaminu ya dawo, sai ta zuba masa abincin da ta girka. Yana ci ya furzar saboda wani irin rashin daɗi da ya ji na miyar. Hankalinsa ya tashi, domin kuwa Bilyaminu ya kasance mutum ne mai son cin abinci mai daɗi. Sannan ga shi matarsa ba ta iya abinci ba kwata-kwata. Hakan ya yi matuƙar ɗaga masa hankali. Da nan ya fara yi wa Hanan masifa. Haba da Allah, ke a ce kina mace amma ko da miyar cin shinkafa ba za ki iya ba, wannan wani irin abu ne? Gaskiya na fara gajiya.
In dai ina so in ci abinci, sai dai in tashi in dafa da kaina, amma ko da ɗan ɗumame aka saki sai rai ya ɓaci. Gaskiya ki canja halinki, ni ba zan iya ba, wallahi na gaji. Nan da nan Hanan ita ma ta fara ɗaga masa murya, haba Bilyaminu, ya kamata a ce ka yaba ƙoƙarin da na yi. Na je kasuwa na sissiyo kayayyakin nan, na hana kaina bacci, na hana kaina dukkan wasu abubuwa da nake yi, na ƙi yin kallo, na zauna na girka maka miyan nan, aƙalla ko da ba ta yi daɗi ba, ya kamata a ce ka yaba saboda wahalar da na sha. Nan da nan da Bilyaminu da kuma Hanan suka samu saɓani, hakan ya sa gaba ɗayansu suka daina wa juna magana. Sai ya kasance Bilyaminu ya samu wata ƙwararriyar mai girki ya kawo ta gidan domin ta riƙa girka masa abinci. Kwata-kwata Hanan bata kalle ta ba, bare ma ta tanka mata. Duk da dai ranta ya yi matuƙar ɓaci a ce mijinta ya kawo wata mai girka abinci, sannan kuma gashi tana ganin ma kamar ta fi ta kyau. Hakanan ta kalle ta, ta kau da kai cike da baƙin ciki. Washe gari da sassafe Salima ta fara girka wa Bilyaminu abinci mai daɗi da gina jiki. Hakan ya yi matuƙar faranta wa Bilyaminu rai domin a yanzu ba abin da ya rasa. Yana cin abinci mai daɗi ba tare da ya sai abinci na kan hanya a waje ba. Sai ya kasance Hanan ta tashi hankalinta. Sai ya kasance Hanan tana yin bincike na koyon girkuna kala-kala a gida. Kwata-kwata ba ta wasa, hakanan dukkanin bidiyoyin da ta gani na girki ba ta wasa da su. Kwata-kwata Bilyaminu ma bai san da cewar Hanan tana koyon girki a ɓoye ba. Sai ya kasance Hanan ta ƙware a girki sosai da sosai ba tare da ta je gurin da za ta koyi girki ba a cikin gida. Wata rana yayin da Salima mai aikinta take girka wa Bilyaminu abinci, sai ta ce da ita, "Kin ga Salima, fito, ni zan girka wa mijina abinci yau." Cike da tsoro, Salima ta fara roƙonta, "Don Allah ki yi haƙuri ranki ya daɗe, ba na so abin da zai sa ran oga ya ɓaci, kin ga ba na son na rasa aikina." Amma sai ya kasance Hanan ta ce da ita, "Kin ga ki fito, yau ni zan yi girkin nan. In ya so idan bai yi daɗi ba, ki ce masa ni na hana ki ki yi, kawai ki kira ni, babu abin da zai shafi aikinki." Babu yanda Salima ta iya, hakanan ta fita ta bata guri, ta girka wa Bilyaminu abinci. Sai ya kasance ta haɗa masa haɗaɗɗiyar miyar dage-dage da kuma shinkafa, ta haɗa masa salad, sannan ta haɗa masa lemo mai daɗi mai sanyi, kunun aya, sannan ta yi masa dukkanin wasu kayan daɗi. Hakan ya sa ta jin daɗi a ranta domin ko ƙanshin abincin da take ji, tana ji a ranta cewar tabbas wannan abincin zai yi daɗi. Bayan Bilyaminu ya dawo, sai ya kasance Salima ta kai masa dukkanin waɗannan kayan abincin. Ta tsaya da tsoro kada a ce bai yi daɗi ba abincin. Amma da mamaki, ko da Bilyaminu ya ci abincin nan, sai ya ji ya yi matuƙar daɗi, amma ɗanɗanon abincin ya bambanta da na Salima. Sai ya kirawo ta. "Salima, shin ke kika girka wannan abincin?" Cike da tsoro, Salima muryarta ta fara rawa. Ranka ya daɗe, gaskiya ya yi daɗi. Amma ya aka yi na ji ɗanɗanon abincin ya canja, sannan kuma wannan lemon ma ya yi matuƙar daɗi. Cike da farin ciki da kuma jin daɗi da hamdala, Salima ta ce da shi, "Tabbas wannan abincin ba ni na girka ba, Hajiya Hanan ce ta girka shi." Cike da mamaki, Bilyaminu yake tambayar ta, "Kin tabbatar ku da abin da kike cewa Hanan da ko da ruwa bata iya tafasawa ba, ita za ta iya wannan abincin mai daɗi?" Sai Salima ta ce da shi, "Wallahi ranka ya daɗe, ita ta girka." Nan fa Bilyaminu ya sa da Salima ta kira masa Hanan. Bayan Hanan ta zo, idanuwanta a ƙasa, domin kuwa ba ta yi tunanin ma Bilyaminu zai ji daɗin abincin ba, amma tana fatan a ranta cewar abincin ya yi daɗi. Nan da nan Bilyaminu ya fara yi mata magana, "Ki yi haƙuri Hanan, wai ke kika yi wannan girkin?" Sai Hanan ta buɗe baki ta ce masa, "Eh, ni na girka." Nan da nan Bilyaminu ya fara mamaki, "Amma ta yaya Hanan, ta yaya kika iya wannan abincin mai daɗi? Tun da nake a rayuwata ban taɓa cin abinci mai daɗi irin haka ba. Anya Hanan ke kika girka?" Sai Hanan ta ce da shi, "Wallahi ni na girka, ka tambayi Salima mana." Nan da nan Bilyaminu ya fara gode wa Allah, "Allah alhamdulillah, Allah na gode maka."
Samu dukkanin wani farin ciki. Hanan tana da kirki sannan tana da tarbiyya da ladabi. Matsalar ta guda ɗaya ce kawai, rashin iya girki. Sannan kuma a yanzu gashi Hanan ta iya girki. Allah na gode maka. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya kasance kullum Hanan tana girka wa Bilyaminu abinci na kala-kala masu daɗi sannan kuma masu amfani. Sai ya kasance Salima ba ta da wani amfani a gidan, domin yanzu Hanan ƙwararriya ce ita wajen girki. Sai ya kasance Hanan dukkanin wasu nauyin gidan da su share-share, goge-goge da tsaftar gidan ba ta wasa da shi. Hakan ya sa Salim ya Bilyaminu ya yanke hukuncin sallamar Salima, tunda yanzu ba sa buƙatar wata 'yar aiki. Hakanan ya samu Salima yana cewa da ita, "Ki yi haƙuri Salima, kin ga yanzu Hanan ta iya komai. Wannan lokaci ne da ya kamata a ce mun sallame ki. Na gode da wannan gyaran da kika kawo cikin gidana." Nan da nan Salima ta fahimce shi, ita ma ta gode masa. Ya ba ta kuɗi masu yawa, sannan ta kama hanyarta ta tafi. Da Hanan da kuma Bilyaminu suka rayu cikin farin ciki da kuma zaman lafiya a cikin gidansu na aure. Darasi a labarin shi ne, ita soyayyar gaskiya tana iya canja ɗan adam, i canja daga halinsa na baya, i canja da halinsa da zai canja. Idan mutum ya kasance sangartacce, to soyayya tana iya canja sa. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon don samun wasu daɗaɗɗen labaran. Na gode.